آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci, yammacin Litini, 8 ga watan Ramadan ta shekara 1445, wadda ya daidai da 18 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Mahaɗu a daidai wannan lokaci cikin wannan babban masallacin Juma'a na nan Makera da ke cikin garin Funtuwa a ƙaramar hukumar mulki ta Funtuwa a jihar Katsina. Mahaɗu don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine darasi na shida da za mu gabatar cikin karatun Suratul Baƙara. Mun fassara aya ta 183, faɗin Allah ta'ala: ya ayyukan ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. A yau insha Allah subhanahu wa ta'ala matashiyar zancenmu za ta zama namban aya ta 1184 insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ayyaman ma'adudat.
أياما معدودات.
Na'am.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Sai kuma ya ce,
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Sai kuma ya ce,
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya kiranyi mummunai, ya ce ya ku mummunai, an wajabta maku azumi irin yadda aka wajabta azumin ga al'ummomin da suka gabace ku. In kun yi azumi, azumin zai zama dalilin haɓakan tsoron Allahnku. Da gwargwadon maganganun malamai da muka ji wajen fassara faɗin Allah ta'ala la'allakum tattaqun. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ayyaman ma'adudat. Azumin da aka ce ku yi kwanaki ne ƙididdigaggu. Shine a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Cikin tafsirinsa mai albarka Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ya ce da Allah ta'ala ya ce ayyaman ma'adudat, lafazin ayyaman nusiba bisiyam, an masa nasba ne da abin da ya gabace shi na lafazin siyam, da Allah ta'ala ya ce ya ayyukan ladina amanu kutiba alaikumus siyam. To wannan kalmar ta asiyam ita ce ta yi wa lafazin ayyaman nasba, domin aka ce kai li'irabin ayyaman ma'adudat, cewa za ka yi ayyaman maf'ulun bihi bi fi'ilin mahdhufin taqdiruhu sumu ayyaman ma'adudat, sai ya zama wato kamar an ce sumu, ku yi azumi. Da yaushe za ku yi azumi? Ina maf'ulun bihi na fi'ilin sumu? Shine ayyaman ma'adudat. Ma'adudat sifatun mansubun bil kasara li'annahu jam'ul muannas salim. An masan kasra ce, an wato an sa wannan kasran ne a madadin nasba saboda jam'ul muzakkar, wato jam'ul muannas salim ne. To shi yasa Malam Abubakar Gumi ya ce ayyaman nusiba bisiyam, an masa nasba ne da lafazin ayar da ta gabata na wannan siyam ɗin, kutiba alaikumus siyam, wato kaman dai an ce sumu ayyaman ma'adudat. Mun gane wannan da kyau? Aw yasumuna miqdaran, ko an ce ku yi azumi kwatankwacin waɗansu kwanaki ƙididdigaggu, ma'adudat ƙididdigaggu, ai qala'il, ‘yan wasu kwanaki kaɗan. Wato duk wannan yana nuna maka zurfin Malam Abubakar Gumi wajen fahimtar yaren Larabci, domin lafazin ma'adudat ga wanda ya san nahawun Larabci ya san jam'ul ƙilla ce. Jam'ul ƙilla ta fi nuna ƙarancin abu, domin duk abin da aka yi masa jam'ul ƙilla to yana nuna abin bai kai 11 ba, abin ƙasa yake da 11. Inda Allah Maɗaukakin sarki cewa ya yi ayyaman ma'aduda, ma'aduda, bai ce ma'adudat ba, to da yana iya nuna abin ya wuce 11. Mun gane ko? Ya wuce 11 abin da aka yi masa jam'i a haka. Washtarauhu bi samanin, Alaramma, tun cikin Suratu Yusuf.
واشتروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Kun ga annabin Allah Annabi Yusuf, lokacin da aka fito da shi daga rijiya aka kai shi kasuwa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa sharauhu bi samanin bakhtin da rahima ma'aduda, sai bai ce ma'adudat ba. An sai Annabi Yusuf ɗin da wasu kuɗaɗe ma'aduda. Lafazin ma'aduda yana nuna lalle kuɗin da aka siye shi ya fi dirhami 11. An gane ko? Tunda ya ce ma'aduda, bai ce ma'adudat ba. Mun fahimci wannan da kyau? So shi yasa Malam Abubakar Gumi a nan sai ya ce ayyaman ma'adudat, ma'adudat ai qala'il, ‘yan kwanakin da ake yin azumin a cikinsu kwanaki ne kaɗan. Don Allah mun fahimci wannan da kyau? Da inda ka ji amma wani abu irin wannan jam'in an ce ma'adudat, to sai a ce ma'aduda, kamar yadda kuka ji Alarama ya karanta mana ayar Suratu Yusuf, wa sharauku bi thamanin baksin da rahima ma'aduda, ba ma'adudat ba. Mun gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Illa babban malami al-Imam Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, shi bayan ya kawo wannan ka'idar, sananniyar ka'ida wajen malaman nahau, Kan cewa jam'ul ƙilla na fa'idantar da abin da bai wuce 11 ba, adadin da bai wuce 11 ba. To duk bayan ya gama kawo wannan sananniyar ƙa'ida wajen malaman nahau, to shi sai ya faɗu ra'ayinsa. Babban malamin lugha ne a Sheikh Muhammad Tahir Ibnu Ashur, wani babban malamin lugha ne da aka yi, duk ɗaliban ilimi kar su yadda a ce ba su mallaki wannan littafin ba, At-Tahrir wa Tanwir na al-Imam Ibnu Ashur. Yace ana ara ma'adudat aksaru min ma'aduda. Yace ni a ra'ayina, bayan ya gama kawo matsayar malaman lugha akan cewa ma'adudar jam'ul qilla ce kuma tana nuna ƙarancin abu, saɓanin ma'aduda wacce take nuna yawancin abu, abin da ya wuce 11. Sai ce amma ni ina ganin wannan jam'ul qilla ɗin, a ce ma'adudat aksaru min ma'aduda, adadin zai fi yawa sama da a ce ma ma'aduda. Sai ce shi yasa ka ga 'yan wuta ko kuma waɗanda mujirmai masu sabo suna cewa ai wuta ba za ta shafe su ba sai wasu kwanaki kankani. Wa qalu lan tamassana an-nar.
لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Kun ga Allah ya ce wa qalu, mujirmai masu laifi da aka yi musu wa'azi su daina aikata aikin zunubai, sai suka ce wa qalu lan tamassana an-nar, suka ce to ai ko sun ci gaba da aikata ayyukan zunuban nasu, in sun mutu an sa su a wuta, su sun san wuta ba za ta ci su ba illa ayyaman ma'aduda, sai su kwanaki kaɗan. Al'imami Ibnu Ashur ya ce kaga in aka ce ma'aduda wani jam'i ne da ke nuna yawan abu, to kenan kafiran nan suna nuna wuta ba za ta ci su ba sai wasu adadin kwanaki mai yawa. Da lafazin ma'adudat shi ke nuna ƙarancin abu, abin da bai kai 11 ba. Al'imami Ibnu Ashur ya ce kaga da sai su ce lanta masanan naru illa ayyaman ma'adudat, amma sai suka ce illa ayyaman ma'aduda li'annakum yuqalliluna, saboda suna karanta kwanakin da wutan za ta ci su gururan, domin rudi da rudani da ya same su. Mun gane ko? Ya ce wa qala hakuna ma'adudat. Allah kuma a wannan ayar, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'adudat. Allah ta'ala ce ayyaman ma'adudat ne li'annaha 30 yawma, saboda kwanakin azumin sukan kai 29 ko 30, kaga duka sun wuce 11 ɗin. Mun gane ko? Ya ce wa qala fil ayatil atiya, sannan Allah ta'ala kuma ya faɗa a ayar da za mu zo mu karanta, alhajju ashhurun ma'lumat. Mun gane ko? Duk dai dan ya nuna kwanakin da yawa. A taƙaice dai jama'an musulmi, ban san in faɗaɗa mana a wannan bigiran, domin wani abu ne da ya shafi lugha, mukan ɗan faɗa ne kaɗan saboda ‘yan uwanmu ɗaliban ilimi ya zanto an faɗi wata fa'ida da za su ƙaru da ita, ba tare da an zurfafa yadda kuma zai gundarar da waɗanda waɗannan bayanan ba hidimarsu ba ne ba. Domin mutumin da ba yana karatun addini ne in advanced level, kaga waɗannan abubuwa ba su shafe shi ba, zai fi buƙatan a rairayo a faɗa masa hukuncin Allah a kai. Amma ɗalibin ilimi shi kam yana buƙatan wannan, yana jin zaƙinsu kamar zuma, domin sukan buɗe masa wani ƙofa da zai shiga daga nan ya faɗaɗa karatu. So ‘yan uwana ɗaliban ilimi, mu karanta tafsir at-tafsirul kabir na Fakhruddin Razi, wadda da na so da na kawo maganganun da yi masu yawa Akan lafazin ayyaman ma'adudat, ita kanta ayyaman ɗin tukuna da yadda ya sarrafa ta a yaren Larabci, sannan ya zo ya ɗauki ma'adudat ɗin, ya ɗibo ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki kan ce ayyaman ma'aduda da kuma inda yakan ce ayyaman ma'adudat, duka ya yi bayaninsu daki-daki. So amma ba bigire ne da za mu kawo waɗannan bayanai har su cinye mana ainihin awa ɗayanmu da muke da shi a karatun wannan yini ba. Sai dai ɗaliban ilimi mu je mu nemi wannan littafi a Tafsirul Kabir na babban malami Fakhruddin Razi, ya yi bayanai masu faɗi ƙarƙashin wannan aya ayyaman ma'adudat, ya kawo wujuhun lugha ta fusaku daban-daban. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi, mu je mu karanta. Haka shi kanshi tafsirin da kuka ji na yi ihtijaji da shi, na yi hujja da shi a ɗazu, tafsirin Ashek Muhammad Tahir Ibnu Ashur, At-Tahrir wa Tanwir, shi ma ya faɗaɗa magana ta fuskar yaren Larabci, ta fuskar ƙa'ida annahul arabi, ta fuskar ƙa'idar Larabci akan wannan bigire. Ina fatan yan uwa ɗaliban ilimi za su je su nema su karanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. To amma dai abinda Allah Ta'ala yake nufi da zance, wato ayyaman ma'adudat, kwanakin da aka wajabta maka ka yi azumi a cikinsu wasu kwanaki ne kaɗan, ba su da yawa. Shi ne ma Malam Abubakar Gumi, Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya ce ai kala'il, kwanakin kaɗan ne, au mu'aqqatatun bi adadin ma'alumin, kwanakin an iyakance su da wani adadi sananne. Wa hiya Ramadan, ba a ce kai azumin nan a cikin watan Almuharram ba, Rabi'ul Awwal ka huta, Rabi'ul Thani ka huta, Jumadal Ula ka huta, Jumadal Akhira ka huta, Sha'aban, wato Rajab ka huta, Sha'aban ka huta, sai watan Ramadan kadai aka ce kai. Bayan watan Ramadan, watan Shawwal aka ce ka huta, sannan Dhulqa'ada ka huta, Dhulhijja ka huta. Dukkan watannin shekara ba wani wata da aka wajabta maka kaiwa Allah azumi a ciki sai wata ɗaya tak cikin watanni 12. Kaga ai Allah yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ad-dinu yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa galaba. Wa ma ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj. Millatu abikum Ibrahim. Addinin namu ba wahala. So ɗaya aka ce kaiwa Allah azumi a wata ɗaya cikin watanni 12 a tsawon shekara. Kama saya a mala ya ce kabe da za mu zo mu karanta wannan nan gaba kaɗan. Wa qallalahu taskilan alal mukallafin. Allah Ta'ala ya karanta kwanakin da za a yi azumi na wajibi a cikin shekara. Me yasa Allah ya sanya kwanakin suka zama kaɗan? Domin a kwanakin shekara da muke da su 360 cikin kwanakin shekara gaba ɗaya an ce kai azumi na kwana 30, ko ‘yan kan ba a ce ka ɗauka duka ba. A kwanakin shekara 360, kwana 360, aka ce kwana 30 kaɗai za ka ɗauka kai wa Allah azumi, azumi na wajibi. Saboda Allah an matsa maka? Ba a matsa maka ba, ba a matsa maka ba, ba a ci koda 1 bisa 10 na kwanakin da kake da su a shekara ba. To kaga Ubangiji Ta'ala ya nufaci bayi da sauƙi, shi yasa wa qallalahu, Allah ya karanta kwanakin azumin, inji Malam Abubakar Gumi, tashilan alal mukallafin, saboda ya sauƙaƙawa mu al mukallafun, waɗanda aka ɗorawa nauyin shari'a, tare da cewa kwanakin ba su da yawa, amma Allah ya ƙara zuwa da wani nau'in sauƙin kuma, ya ce faman kana minkum maridan, ai faman kana minkum hina shuhudihi, a lokacin da watan Ramadan ɗin yayi sai ya zama akwai wani a cikin ku maridan, bai da lafiya. Mun gane ko? Bai da lafiya. Kuma rashin lafiyan nan ala itlaqihi, al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad ya ce kowane irin nau'in rashin lafiya, duk wanda bai da lafiya saboda tuntuɓe ya ji, ya ji rauni a ƙafa, Yatsarsa ta fita, ko kujewa ya samu a ‘yan yatsa, aka je aka wanke, aka sa masa magani, ko kuma a'a, bayansa ya ji yana ciwo, ko ƙafarsa ce ya ji tana ciwo. Dukkan nau'ukan cututtuka, kowane irin nau'in ciwo ne, in har ka ji ba ka da lafiya, kuma ba a sharɗanta maka sai ka je ka samu wani ƙwararren likitan musulmi mai imani, adili, mai tsoron Allah, ya gwada ya ga level ɗin rashin lafiyanka ba. A'a, matuƙar dai kana cikin halin da a al'adance za a ce wane yana fama da jiki, wane bai da lafiya, to shi kenan ya halasta ka sha azumi. Ka shiga cikin faɗin faɗin Allah ta'ala, faman kana minkum maridan, duk wanda bai da lafiya. Al-Imam al-Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, mai littafin Al-Jami'u Sahih al-Musnad min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyami, littafin da ya fi shahara da suna Sahihul Bukhari. A cikin Sahihul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya dan yayi ciwon yatsa, amma sai aka ga yana shan azumi a Naisabur, a garin Naisabur. Almajiransa suke ruwaitowa, suka ce malam yatsarsa ce take ciwo, ya samu satse a yatsa, yatsa tana ciwo, amma al-Imam Bukhari ya sha azumi. Da haka dukkan nau'in rashin lafiya, matuƙar a al'adance ana iya cewa wane yana rashin lafiya kansa na ciwo, yana rashin lafiya kunninsa na ciwo, yana rashin lafiya yana ciwon haƙori, yana rashin lafiya yana ciwon ƙafa, yana rashin lafiya yana ciwon ciki, yana rashin lafiya yana ciwon baya. Matuƙar ciwo ne a jikinka, to in ka so kana iya ka sha azumi, amma za ka rama. Mun gane ko? Shine faman kana minkum maridan, duk wanda bai da lafiya, rashin lafiya ala itlaqihi, ku karanta Zadul Ma'ad na al-Imam Ibn al-Qayyim, aw ala safari, ko kuma ɗaya daga cikin ku ya tsinci kanshi a halin tafiya da watan azumi. Malikiya sun ƙayyaje tafiyar, shi yasa kaga Malam Abubakar Gumi a nan ya ce ai musafiran safara qas, wato safaral, ai musafiran safaral qasri, ya zanto mutum yana rashin, wato ya tsinci kansa a halin tafiya, tafiyan da ya kai a yi ƙasar, ko in ce tafiyar da ta kai a yi mata ƙasar. A Malikiya ba za ka sha azumi ba sai ka yi doguwar tafiya, tafiyar da ta kai kilomita 48. Mun gane ko? Kilomita 48. Duk tafiyar da bata kai haka ba a Malikiya ba za ka sha azumi ba, domin sun ce sai ya kai wato burdi 4, sai mutum ya yi tafiya ya kaiye ƙasa min arba'atu burud, kaiye ƙasa da burdi guda 4, wato kaiye ƙasa da kilomita 48. Duk tafiyan da bai kai kilomita 48 ba, to ba za ka sha mashi azumi ba a Malikiya. Wannan ku karanta littafin Risala na Abu Zaid Alƙairawani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ko littafin Alfawakihu Dawani, sharhin Risala ne, mujalladin farko, shafi 313, da Askari da Muktasar da sauran littafai da aka rubuta na Malikiya. Amma zancen da ya fi inganci jama'a, Allah ta'ala ya saki kalmar tafiya, ya ce faman kana minkum maridan aw ala safari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi ya ambaci kalmar tafiya. Allah bai ƙayyaje adadin tafiyar da wani adadi na kilometers, ma'aikin Allah ma bai iyakance ba. Da haka wannan abin yana dawowa ne zuwa ga urfin mutane kawai. Duk abin da a al'adance Za a ce kayi duk tafiyar da a al'adance za a ce kayi tafiya, to kawai kana iya ka sha azumi. Yana komawa zuwa ga al'adar mutane ne. Mutane in aka ce tafiya, me suke nufi? Misali, daga nan Funtuwa, mutumin da daga nan Funtuwa in ya je Maska, za a ce ya je anguwa ko ya je tafiya, ya yi tafiya? Na za a ce ya je anguwa, ya ɗan je nan bayan gari, ya je anguwa, ko za a ce wane ya yi tafiya? Na saboda ana kallon tazaran ba ta kai a ce ya yi tafiya ba, to ba zai sha azumi ba. An gane ko? Daga nan cikin garin Funtuwa, mutumin da ya je Bakori, a al'adan mutanen Funtuwa akan ce wane ya yi tafiya, ko za a ce ya je anguwa? Na ya je anguwa. Daga nan cikin Funtuwa in ya tafi Kurami, za a ce ya je anguwa ko ya yi tafiya? Ya je anguwa. Amma mutumin daga nan Funtuwa in ya tafi Zaria, cewa ake ya yi tafiya ko cewa ake ya je anguwa? Na za a ce ya yi tafiya, to zai sha azumi. Duk abin da a al'adance, duk tafiyar da a al'adance in ta yi ko ya yi za a ce ta yi tafiya, to ko ya halasta a sha azumi. A iyakance shi da waɗansu a ce tafiyar sai ya kai mil kaza, ko sai ya kai kilomita kaza, ko sai ya kai musafa, distance, a iyakance wani distance a ce sai ya kai tazaran kaza, wannan ba shari'ar Musulunci ne ta yi ba. Allah bai iyakance ba, Annabi bai iyakance ba, ijtihadin wasu malamai ne. Shi yasa al-Imam Ibn Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, duka waɗannan manyan malamai da irin su al-Imam Ibn Hajar ma a sharhin da suka yi wa Sahihul Bukhari cikin Fathul Bari, da su Badruddin al-Aini a sharhin da yi wa Sahihul Bukhari Umdatul Qari, duk waɗannan malaman da waɗansunsu suka ce kawai akan koma al'ada ne. Da Allah ya ce faman kana minkum maridan, a al'adance mai mutane ke kiran shi rashin lafiya? Duk abin da a al'adance jama'a za su ce masa rashin lafiya, to ya halasta ka sha azumi. Shari'a ba ta iyakance maka ba, ta ce ga nau'in rashin lafiyan ba. In dai a al'adan mutane in ka kamu da wannan abin za a ce baka da lafiya, kana ciwon kafa ko kana ciwon haƙori ko kana ciwon kaza, to ya halasta ka sha azumi. Haka da ya ce au ala safarin, to shari'ar Musulunci tsarkakakkiya bata iyakance maka wani distance, wata tazara, ta ce sai tafiyarka ta kai tazara kaza sannan ke halasta ka sha azumi ko kar ka sha azumi ba. Shari'a bata iyakance maka wannan ba. Mun gane ko? Da haka za a dawo da shi zuwa ga al'adar mutane. Duk abin da mutane za su iya kiransa tafiya, to kawai in ya afku da kai, in ka tsinci kai a irin wannan, kana iya ka sha azumi. Mun gane ko? Za ga al'imami Ibn Qayyim ya kawo ruwayoyi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa. Da yawa daga cikinsu sukan yi kasarun sallah a duk abin da za a iya kiransa tafiya, sannan sukan sha azumi ma a irin wannan babin. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in kun karanta Zadul Mi'adi fi Hadi Khairul Ibadi, za ku ji al-Imam Ibn Qayyim ya kawo wannan ruwa, ya ce ingantacciya ta tabbata. Zai yi tafiya, kawai yana zuwa tashan jirgin garinsu, tashan jirgin garinsu, sai ga ya fito da kulan abinci, kawai ya yi bismillah ya fara ci. Jama'a suka ce, ai ga gidajenmu nan, duk ga gidajen mutane, ga gonakan jama'a, ka ci abinci kana cikin gari kafin ma ka fita. Wannan sahabi ya yi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har mutane sun manta da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har suna kallon cewa in zan yi tafiya ba zan ci abinci ba har sai na daina ganin gonakan garinmu ko benaye ko gidajen mutanen garinmu. In za ka yi tafiya, ka yi harma daga nan Funtuwa za ka tafi Katsina, in ka je tashan motar nan da ake ɗaukan fasinjoji na Katsina, Ake lodin Katsina. A nan wurin in ka ga mai karas ka siya, matafi ne kai. In ka ga mai lemu ka siya, ka ci abinka. Duk wannan bai saba wa sunna ba. Matafiyi ne wanda yake halin zaman gida dole ya azumi. Kai da kake kan tafiya, shikenan za ka ci abincinka tun daga gida ma, tun daga gida a ɗakin matanka. Ba ka ɗauki azumi ba daman asalin, initially daman ba ka ɗauki azumi ba, tun farko ba ka ɗauki azumi ba, saboda ka kwana da niyyar tafiya. Sai a gyara maka abin karyawa, koko da ƙosai ne, a'a, za a yi maka ɗumame ne mai kyau, a'a, duk abinci a tanazar maka da abin karyawa. An soya maka ƙwanka, an haɗa maka shayi da tinka mai kyau da biredinka, sai ka karya a falonka ko a bedroom ɗinka ko a dining ɗinka. Daga nan kuma sai kai har ma ka kama hanyar tafiya abinka. In wani yaron kai faɗo ɗaki, "Lafiya baba?" Ka ce, "Tafiya zan yi. Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safari." Ka karantar da shi sunna. Haka sahabbai suka fahimci wannan aya. Ba wai sai ka riga ka bar gida ba. Mun gano nan da kyau. Da yawa daga cikin littattafan mu na fiqh, cikin Risala, cikin Askari, ce sai ka bar gida, amma ba wani hujja ta ya sha ma bamban da aikin sahabbai. Don Allah mun fahimci wannan da kyau. Daidai yake da macen da take jinin al'ada, te ta ɓuya, te ta ɓuya, sai ta shiga lungu ta ci abinci. To shine ma akan samu matsala. Wani yaron in mai buruntu ne, kasa akwai yaro mai leke-leke, mai buruntu, yadda ta shige wani lungu ta ɓuya tana cin abincin, wani wajen leke-leke, kila ya ije tayin shi a wannan lungun, ya je ya ɗauko tayin shi kawai sai ya kaci da uwar shi tana cin abinci. Shi ya riga ya ganta, ita kuma ta ɗan ji alamar shigowansa, ta yi maza ta jefa hijabi ta rufe kwanon abincin, tana shashare baki. To sai ya tafi ya ƙyale ta, tunda uwar shi ce ba zai iya ce mata komai ba. Amma dai yanzu ta koya masa, ya gano ashe abin duk ojoro ce, ashe abin duk ojoro ne, duka duk fojin ake. Sai ce, "To daman wa'an kenan." To shi ma sai ga daga ranan ya koyi azumin bakin randa. Sai ya jira kafa ya ɗauke, sai ya jira kafa ta ɗauke a gidan, shi ma sai ya shiga wani lungu, sai ya kwaikwayi uwar shi, ya ce ai shi uwar shi ita ma haka take, buya take. To amma da za ta fito fili abinta, yaranta suna azumi, ta faɗa musu, "Kai, ni Allah ta'ala ya hana na azumi a halin da nike ciki, ina cikin al'ada, ba zan yi azumi ba. Ku kuma ba kwa cikin al'ada, kowa ya azumi." Kaga wa fi sarahati raha, ta fito an yi transparency, an fito an bayyana abin balo-balo. Ta koya masu, in 'yan mata ne, in yara mata take da su, nan gaba in kun fara jinin al'ada kuma haramun ne ku yi azumi. Ni na riga na fara, ku ba ku fara ba, ku ku ci gaba da yin azumin ku. Kaga ba a ɓoye abubuwan ba. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk mutumin da ya tsinci kai a halin rashin lafiya ko kuma halin tafiya, wa ajhadahu sawmu fil halaini. Mala Abubakar Gumi ya ce wa ajhadahu sawmu fil halaini, ya zama kuma azumin zai bashi wahala. In ya ce zai yi azumi a halin rashin lafiya zai wahala, in ya ce zai yi azumi a halin tafiya zai wahala. Fa aftara, da haka kawai sai ya sha, ya ƙi ya azumin saboda yana gudun karya wahala. In yi azumi bai da lafiya zai wahala, ko in yi azumi yana cikin halin tafiya ne zai wahala. Fa aftara, wannan yasa ya sha azumin. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa iddatun, fa alayhi iddatu ma aftara. To sai ya tattali wasu kwanaki na daban don ya rama azumin. Shine fa iddatun, to yayi tattali, ya tanaji wasu kwanakin. Idda ma'ana ya tattali waɗansu kwanakin. Walau aradul khuruja la addu lahul udda.
أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم
Na'am.
Allah ta'ala yana gorantawa munafukai, ya ce walau aradul khuruj la a'addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'asahum fasabbatahum wa qila qudu ma alqa'idin. Da ba su fito yaƙi ba, Allah ya ce da sun so su fito, ai da sun masa tanaji, da sun yi tattali na abin da zai ɗauke su ya kai su wajen yaƙi. To haka a nan da Allah ya ce fa'iddatun, Allah yana nufin sai su tattali wasu kwanaki. Fa alaihi uddatu ma abbara, wajibi ne ya tattali wasu kwanakin daban ya rama kwanakin da ya sha. Da haka mutumin da ya tsinci kanshi a halin rashin lafiya, in ya sha azumi bai ci banza ba. In a yau mutanen gari suna azumi, shi yana shan ruwa don bai da lafiya, to za a wayi gari yana rama azumi, mutanen gari kuma su kuma suna shan ruwa. Ko a yau 8 ga wata, ranar Litini bai azumi saboda yana ciwon kai ko ciwon haƙori. To yau kan muna azumi, yana shan ruwan shi yana jin daɗi. To bayan sallah za a wayi gari muna cin abinci, shi kuma yana azumi. Kaga an yi duro kenan. An gane? An yi duro kenan. To haka wanda ya tsinci kai a halin tafiya sai ya fifita ya sha azumi. To in ya sha azumi, wani ya sha azumi ya ci abinci, wani kuma ya rufe bakinsa yana azumi. To za a wayi gari wanda ya azumi a halin tafiya zai zo wata ran yana cin abinci, shi kuma wancan yana ranko, yana biyan abin da ya sha a halin tafiya. Ina fatan mun gane da kyau. Kuma wallahi duk mutumin da aka ba shi dama aka ce ya sha azumi dan bai da lafiya sai ya sha, aka ce ya sha azumi tun da zai yi tafiya sai ya sha, aka ce ta sha azumi tun da ba ta da lafiya sai ta sha, aka ce ta sha azumi tun da za ta yi tafiya sai ta sha, aka ce ta sha azumi tun da tana haila sai ta sha, amma a ƙarshe sai ya sha walagin ɓangaro, ya ƙi yarda ya rama ma Allah azuminsa. To wannan mutum Allah zai gamu da shi tun a kabarinsa. Akwai hadisi ingantacce cikin Musnad na al'imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wata ran ina barci, faja'ani malakani, sai mala'iku guda biyu suka zo mani. Waɗannan mala'iku suka fa aka zabi ududayya, suka tayar da ni na zauna, sai suka riƙe damatsana, damtse nan, damtse kenan ko? Wannan mala'ikan ya riƙe damtsen hannun hagu, a hannun dama, ɗayan mala'ikan kuma ya riƙe damtsen hannun hagu. Sai suka ɗaga ni cak. Fa zahaba bi ila jabalin wa'arin, sai suka kai ni wajen wani ƙaton dutse. Fa qala ud, sai suka ce man in hau dutsen. Fa qultu la astati, sai na ce ma waɗannan mala'iku guda biyu ba zan iya hawa wannan dutsen ba. Faƙala, mala'ikun nan guda biyu sai suka ce da ni us'ud, yi ƙoƙarin hawa, sanusakiluhu laka, za mu sauƙaƙe maka iya hawa dutsen. Ma'aikin Allah ya ce da na tirza, da na ƙulla ne a tamtin in hau dutsen, kawai sai na ganna a saman dutsen. Ina jin ina so in hau, kawai sai na ganna a saman dutsen. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da na ganna a tsakiyar dutsen nan a samansa, sai na ga waɗansu mutane mu'allaquna bi araqibihim mushaqqaqatun ashdaquhum tasilu ashdaquhum daman. Naga waɗansu mutane an sa su sun zaro harasunsu, sun zazzaro harshenansu, harshensu sun zazzaro su, an sa sarƙar wuta an ɗaure harshensu tamau, suna lilo, suna zigzarin, haka suke zigzarin suna lilo, an ɗaure harshensu tamau. Sannan kuma kowanne cikin waɗannan mutane, mazansu da mata, an tsatsaga musu kumatu, mushaqqaqatun ashdaquhum tasulu ashdaquhum daman, an tsatsaga musu kumatu, kumatun na tsiyayar da jini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai na ce subhanallahi man haula, sarki ya tabbata ga Allah, suwaye waɗannan? Sai aka ce man waɗannan su ne wanda ake bin su bashin azumin watan Ramadan. Sun yi tafiya sun sha azumi, ana bin su bashi.
Ba su da lafiya, sun sha azumi ana bin su bashi. Ta yi jinin al'ada, ta sha azumi ana bin ta bashi. Ta haihu, ta sha azumi ana bin ta bashi. Sai suka ƙi su rama ma Allah bashin azumin shi, suka ƙi su biya. To su ne ake masu azaba a kabarinsu ta hanyar kama harasunsu, harshen da aka riƙa zaro shi ana tadiya taliya ana zirawa, harshen da in mutum zai ci abinci, me ke lankwasa masa abincin ya harɗe abincin ya ingiza cikin makoshi? Wani gaba ke wannan aikin? Harshe. To harshen da ya riƙa taɗiyo abinci, wannan harshen da ya ƙi rama ma Allah azumin sai ya ci gaba da haɗiɗiya abinci, to za a kama harshen a ɗaure da sarƙan wuta. Mutumin da ya ci ya ƙoshi ya ƙiba, a ina ƙiban ke fara bayyana? A kumatunsa. To wannan kumatun da ƙibar ya bayyana sakamakon cin abinci aka ƙi a rama ma Allah azumin da yake bi, to sai a tsatsaga wannan kumatun. Mun gano nan da kyau? Azaban da za a yi ma wanda ake bin shi bashin azumin Ramadana sakamakon rashin lafiya ko sakamakon tafiya ko sakamakon jinin haila ko na haihuwa, ya ƙiya rama ma Allah azuminsa. Wannan azaban kabari kan ka'idan Allah Maɗaukakin sarki, sanu'azzibuhum marrataini.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Alaramma, Allah ya ce wala Allah Maɗaukakin sarki ya ce sanu'adhibuhum, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala nudiqannakum min al'azabil adana.
العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wala nudiqannakum min al'azabil adana duna al'azabil akbar la'allakum yarji'un. Za mu ɗanɗana masu ƙaramar azaba, za mu ɗanɗana masu ƙaramar azaba, shine al'azabul adana duna al'azabil akbari. Za mu fara ɗanɗana masu azabar kabari ƙarama kafin babban azaba ta lahira. Shi yasa ko da Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, kakki ga an baki dama ne wai ki ci banza, ki sha ruwa kawai ki ci banza. A'a, wallahi in kika sha ruwan nan, wallahi sai kin rama. In ba ki rama ba kuma kin ji wuta balbal. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce wato fa'iddatun ma aftara min ayyamin ukhar yasumuna ha badalaha. Mala Abubakar Gumi ya ce lalle ka tattali waɗansu kwanakin karama azumin da ake binka da watan azumi wadda ba kai ba a bakacin waɗancan azumin da ka sha cikin watan Ramadan. Wa alal ladina yutiqunahu. To sai Allah ta'ala ya buɗe wata sabuwar magana, ya ce waɗanda kuma suke yin azumi da wahala, wa alal ladina yutiqunahu, wanda suke shan wahala in sun yi azumi, yaf'alunahu bi mushaqqatin, waɗanda suke yin azumin da wahala mai tsanani, kal hamil wal murdi'i, kamar mai ciki da mai shayarwa, fidyatun ta'amu miskin. To sai su tattali fansa, fidyatun, su yi fansa, su fanshi kansu. Da me za su fanshi kansu? Ta'amu miskin, su tanaji abincin miskini su ciyar da miskini. Mun gane ko? Wato asali jama'a, farkon fardanta azumin watan Ramadan, a lokacin abin ba dole ba ne. An gane ko? A lokacin zaɓi ne ake ba mutane. In ka so ka yi azumi, in ka so, in kana gudun azumin zai baka wahala, to ka ciyar, ka fanshi kanka ta hanyar ciyarwa. Mun gane ko? It's optional, ba shehun ne ijibari ba, ba wani abu ne da aka ce dole dole compulsory sai an yi shi ba. A farkon fardanta azumi, Allah ya bin abin a hankali. Da aka zo aka ce a yi azumi, sai aka ce to wanda suke so su yi azumi, wanda suka ga ba za su yi azumin ba cikin al'umman musulmi, suna da zaɓi su tattali abinci su fanshi kansu da shi.
Su samu miskinai su ciyar da su abinci. Ciyar da miskinai abinci yana daidai da azumin da waɗanda suka zaɓi su yi azumi suka yi a lokacin zaɓi ne. To daga baya sai Allah ta'ala ya janye wannan zaɓin da faɗinsa a ayar da za mu zo mu karanta, faman shahida minkum shahara falyasumhu. Wannan aya ita ce ta janye zaɓin da Allah ya ba bayi. Yanzu abu ya wuce zaɓi kuma, yanzu dole ne duk mutumin da yake da rai da lafiya yana zaune a gari dole ya azumi, maza da mata cikin al'umman musulmi. To yanzu wannan ayar aikinta ya tashi kenan, domin dama ita ce ta zo ta tabbatar wa sahabban ma'aikin Allah da zaɓi. Wa alal ladina yutiqunahu, wanda suke ganin za su sha wahalan azumi, in sun yi azumi, fidyatun ta'amu miskin, su fanshi kansu ta hanyar ciyar da miskini. To wannan aya sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ce ba a share karanta ta ba, kuma ba a share hukuncinta ba, amma an canza mata duty, an canza mata aiki. Da ana fassara ayar da cewa aya ce da ta ba al'umman musulmin farko zaɓi, ko su yi azumi ko su ciyar, su zaɓi ɗaya. Me hujjar su? Faɗin Allah ta'ala, wa alal ladina yutiquna ku fidyatun ta'amu miskin. To amma daga baya sai aka share fassara ayar da wannan ma'anar da faɗin Allah ta'ala, faman shahida minkum shahra falyasum. Sai aka canzawa ayar akala, sai ta koma tana aiki ne ga mai ciki da mai shayarwa da tsoho da tsohuwa waɗanda ba za su iya azumi ba. Mun gane ko? Sai aka ce to su su ciyar da miskinai. Ina fatan mun gane. Shi yasa Malam Gumi ce fidyatu hiya ta'amu miskin, wato fidyatun su fanshi kansu. Kaman ka ce ya za su fanshi kansu? Sai malam ya ce hiya ta'amu miskin, su fanshi kansu ta hanyar ciyar da miskinai. Ai kadara ma ya akuluhu fi yaumihi, su ciyar da miskini gwargwadon abin da zai ce koshi a yini. Me zai iya ciyar da miskini ya ci ya koshi a tsawon yini ɗaya? Wa huwa muddun min galibi qutil baladi li kulli yawmin. Ashaq Abubakar Gumi ya ce shine wanda duk zai sha azumi cikin me, wanda duk zai sha azumi, tsoho ne ko tsohuwa, mai ciki ne ko mai shayarwa, in suka zaɓin suka ga za su ciyar, su fanshi kansu ta hanyar ciyarwa, ba sai sun yi azumi ba bisa waɗannan laluran, to sai su tanaji mudu ɗaya daga mafi rinjayen abincin da ake ci a gari, su riƙa ba miskini mudu ɗaya kullum. Mun gane? Su ba miskini mudu ɗaya, kamar kilo 1 kenan kullum, su ba miskini kilo 1. Jama'a, me muka fi ci ne a yanzu? Kai, masara, anya masara aka fi ci ko shinkafa? Kusan shinkafa aka fi ci. Tare da hakan an fi cin shinkafa ba. Shi yasa kawai in zaki ciyar, a tanaji mudun shinkafa. Mudun shinkafa ko fidda kai ne ya kamata ana ba da shinkafa ne. Masara ɗawainiyanta na da yawa ne. In ka ba talaka masara, wani lokaci ranar sallah ma masu inji ba sa fitowa, ko ba haka ne ba? Ka ba shinkafa inda shine kawai zai kai tukunya. Shinkafa ita ce direct. Masara ko sai akwai, sai an bi procedure, sai tana da process, ita sai an ta aiki ne kafin har a yi a samu a iya tattalinta. So shinkafa ko akwai hanyoyi da za a iya sarrafa ta. To sai ya zanto a ba da mudu ɗaya, mun gane ko, ga miskini. Amma duk waɗannan za mu zo mu ƙara bayani. Ya halasta ma a tara miskinan a ciyar da su ɗanye, mun gane ko? Amma dai ka ji ana Malam Gumi ya ce ka tattali mudu ɗaya daga mafi yawan abincin da ake ci a gari. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Wa fi qira'atin bi idafati fidya. A wata ƙira'ar, ba wannan ƙira'ar da kuka ji alaran maye mana na fidyatun ta'amu miskin ba, a wata ƙira'an Malam Araddul Azhan ya ce akan yi idafan kalmar fidya zuwa ga ta'am, a ce fidyatu ta'ami miskin. Kaga fidyatu mudaf, ta'ami mudafin ilaihi. An gane ko? Akwai ƙira'an da akan yi haka. Misali Ibnu Zakwan Da Nafi da Abu Ja'far dukkansu sukan karanta fidyatu ta'ami miskin ne. Baƙul qurra, mun gane ko? Baƙul qurra su ne sukan karanta wato fidyatun ta'amu miskin. Ina fatan mun gane da kyau. Amma da babban malamin ƙira'a Ibnu Zakwan da Nafi da Abu Ja'far sai su ce fidyatu ta'ami masakin. Mun gane ko? A ƙira'a su kenan. Shine in ka karanta Hirzul Amani wa Wujuhut Tahani fi qira'ati saba, bada'tu bi bismillahi fi nazmi awwala, tabaraka rahmanir rahim wa mau'ila, ya ce wa fidyatun nawwin warfa'il habda ba'du fi ta'amin lada gusnin dana wa tadallala. Wannan baitin al-Imam Shatibi ya kawo ta ya karantar da wujuhul qira'at tsakankanin malamai. Ibnu Zakwan, Nafi, Abu Ja'far, dukkan waɗannan gaba ɗaya sukan karanta wato wa alal ladina yutiquna ku fidyatu ta'ami masakin. Su kuma baqul qurra sai su ce wa alal ladina yutiquna ku fidyatun ta'amu miskin. Mun gane ko? Kabe da ma karanta shine Malam Abubakar Gumi a ainihin tafsirin shi ya ba da wannan fa'idar. Wa kanu muhayyarina baina sawmi bil mushaqqa wal iftari wal fidyatu ma al qada. A da, a lokacin da aka fardanta azumin watan Ramadana initially, a farkon karo sanda aka fardanta azumi, a lokacin zaɓi ne, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ciyas. Mun gane ko? Sai wadda ka zaɓa, ko kai wannan ko kai wancan. Allah ta'ala ce faman tatawwa'a khairan, dukkan mutumin da ya ga bayan abin da Allah ta'ala ya wajabta masa na yin azumin watan Ramadan, sai ga bari ya daɗi, bari ya azumin tatawwu'i, azumin nafila, ya riƙa yin azumi Alhamis, ya riƙa yin azumi Litini, ya riƙa yin azumi ayyamul bidi, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata na kowane wata cikin watannin Musulunci, ya riƙa yin azumin Ashura, ya azumin Tasu'a, ya azumin ranar Arfat, ya riƙa yin azumi a watan Almuharram, ya azumi a watan Dhulhijja, ya riƙa yawaita azumin mukan nafilfili wadda suka tabbata a sunna, bi ziyadati saumi, ya ga bari ya ƙarawa Allah azumin nafila ɗoriya akan azumin farillan da ya wajabta masa a watan Ramadan. Ghairil fardi, banda wannan na farillan na Ramadan, ya ga bari ya ma Allah daɗi ta hanyar nafilfili. Ghairi fardin ladhi kutiba alaikum min as-siyam, banda farillan da Allah ta'ala ya wajabtawa bayi. Annafilati, sai ga bari ya nafila, kama bayyana ka sunnatu, game da sunna ta bayyana falalan yin nafila. Mun gane ko? Ana buƙatan ai nafilfili bayan azumin farilla. In mutum ya takaita akan azumin farilla shikenan, in ya je gaban Allah ran gobe kiyama, Allah ba zai tobe shi cewa bai yi azumin nafila ba. Amma dai da zai yi azumin nafilan ya fi, dan za a ƙara nauyaya mizaninsa da waɗannan ayyukan nafila. Amma wanda ya ga cewa shi zai yi irin na Zima dubni Sa'alaba al-Asdi, wani sahabi ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana zuwa yana riƙe da kwagirinsa, ya shigo har majalisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama da jakinsa. Ya zo ya ɗauko kwagirinsa, irin abin da ake dogarawa ɗin nan, sandar da ake dogarawa. Ya ce, "Kai, man minkum Muhammad? A cikin ku nan wane ne Muhammad?" Sai sahabbai suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin duniya na kwance. Sai aka ce gashi, in ba haka ba yanzu kawai mutum ya faɗo muku ya ce ina wani, ai ba za ku nuna shi ba. To lokacin ba kidnappers, ba matsala. Sai suka nuna ma'aikin Allah, sai ya ɗaga kwagirinsa, sai ɗan zunguri Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ita, sabon musulunta. Ya ce, "Kai, ɗan saƙonka ya zo wajenmu, ya ce mana mu yi salloli guda biyar a yini. Shin kai ka aiko shi?" Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da Dimadu ibn Tha'laba al-Azdi, ya ce, "Allahumma ajal, da gaske ni ne na aiko shi." Ya ƙara zunguran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kwagirinsa, ya ce, "Kai, ɗan saƙonka ya zo ya ce mana ka aiko shi, ka ce mu riƙa yin azumin watan Ramadana. Shin kai ka aiko shi?" Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Allahumma ajal, da gaske ni ne na aiko shi." Sai ya ce, "To sallan can da ka ce mu yi, akwai wani ƙari?"
Ma'aikin Allah ya ce a'a, salloli biyar aka ce ka yi a yini, illa an tatawwa'a, sai dai in ka ga dama kai nafila. To azumin nan akwai ƙari? Ma'aikin Allah ya ce a'a, ba ƙari, su kaɗai ne azumin wajibi, azumin Ramadan ɗin nan, illa an tatawwa'a, sai in ka ga dama kai wa Allah ta'ala nafila. Sannan sai ya ƙara zungurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'yan sandansa, ya ce ɗan saƙonka ya ce mai aikin hajji, kai ka aiko shi? Ma'aikin Allah ya ce ni na aiko shi. Ya ce akwai ƙari? Ma'aikin Allah ce sai dai ka tatawu'i. To a nan ne sai mutumin ya juya yana tafiya yana cewa wallahi la azidu ala hadha wala anqus, wallahi la azidu ala hadha. Ko sallama bai ba. Ana gama faɗa masa haka kawai ya kwana abin shi, ya ribas da jakinsa a majalisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya fita daga majalisin sai ya tafi yana cewa wallahi la azidu ala hada wala anqus, wallahi la azidu ala hada wala anqus, wallahi la azidu ala hada wala anqus. Na rantse da Allah ba zan ƙara akan azumin nan na farilla ba, ba zan yi nafila ba, na Ramadan din kaɗai zan yi. Ya ce wallahi ba zai ƙara akan salloli biyar ba, ba zai yi nafila ba, ta farillan kaɗai zai yi. Wallahi ba zai ƙara akan aikin hajjin farilla ba, ta farillan kaɗai zai yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kalli sahabbansa ya ce da su aflaha hadha in sadaqa. Kun ga wancan mutum Dimadu ibn Tha'laba al-Asdi, wallahi in dai ya tsaya ya riƙe farillan da kyau, bai ƙara ba bai rage ba, wallahi zai shiga aljanna. Mun gane? Shi yasa ka inganta farillanka, in dama sun samu sai ka ƙara da nafila. Amfanin nafilfili jama'a, su ana cike maka abin da ka tauye ne na farilla. Akwai hadisi ingantacce cikin at-targhib wa targhib, yana cikin sahihu targhib wa targhib. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a rangobe alkiyama za a zo da wani bawa, sai a lissafa sallarsa da azuminsa da sauran ibadunsa na farilla, sai a ga ai suna da matsaloli, akwai lapses, akwai matsaloli cikin ibadun, sai a yi hukunci cewa dan wuta ne, za a kai shi wuta. An tasa ƙiyarsa, mala'iku za su kai shi wuta. Sai Allah ta'ala ya kwaɗa mala'iku kira ya ce fanzuru li abdi hal li abdi minan nawafil, ku duba fayil ɗin bawana, shin ko bawana yana da nafulfuli? Fa yukammalu lahu man intaqasa min al-farida, dan a cike mashi abin da ya tauye na farilla. Sai mala'iku su dawo a guje, sai su ɗauki fayil ɗin wannan bawa, ana budawa sai a ga ai yana da nafulfuli na sallah, ai yana da sallar ashan, ai yana da rak'atul fajri, ai yana da nafulfuli na rawatib, ai yayi azumin Alhamis, ai yayi azumin Litini, ai yana da nafulfuli. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sai Allah ya ce a cike masa matsalolin da ya samu na farillai duk, sai abu a cike. Summa umira bihi ila aljannati, sai a umarni a ce to yanzu a je a kai shi aljanna. Don Allah wannan da me ya manta? To shi yasa faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah. Duk mutumin da yake karawa da azumin nafila, azumin tatawu'i, Allah ta'ala ce yafi alkhairi gare shi. Wa an tasumu khairul lakum, lalle ku yi azumi yafi maku alkhairi min al-iftari, sama da shan ruwa. Wal fidyatu fi haqqil ladina yutiqunahu, ku yi azumin yafi ku sha, yafi ku sha ku ciyar. Aw tatawwu'ul wajibu khairul lakum, ko kuma cewa ake nafilfilan nan da za ku riƙa yi na Alhamis, na Litini, na ayyamul bidi, na Ashura, na Tasu'a, azumin ranar Arfat, ku riƙa waɗannan azumin sun fi maku alkhairi. In kuntum ta'lamuna, in kuna da ilimi, in kun san irin lada da gwaɓi da albarka da falala da lafiya da azumi ke ƙarawa ma'abotansa. Annahu khairul lakum faf'aluhu. Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa, ya ce wannan ya fi muku alheri, ku yi maza ku je ku yi azumi. Mun gane ko? Lalle a riƙe azumi, ko ba da watan Ramadan ba, ka yawaita azumi, ka yawaita azumi. Mun gane ko? Wa amma alladhina yutiquna ku sawma, yutiquna wato la yastati'una sawma, malam ya ce a Raddul Adhan, waɗanda ba sa iya yin azumi albatta gaba ɗaya, likibirin, saboda girma, au maradin, ko saboda shi rashin lafiya, la yurja bur'uhu, rashin lafiyan da ba a tsammanin zai warke nan da nan, fala sabila lakum lis-sawmi, waɗanda ba za su iya yin azumi ba, wa yundabu fi haqqihim al-fidya, su abin da ake so sai su ta ba da fansan abinci, su ta ciyarwa, su ta ciyarwa fakat kawai. Summa bayyana al-ayyamal ma'dudat.
Mala ya ce to daga nan sai Allah ta'ala ya bayyana kwanakin da ake so ya azumin a cikinsu. To jama'a, in ba ku manta tsarinmu na tafsiri a wannan majalisi na mai albarka ba, duk ayar da Alaramma ya karanta mana, abu na farko da mukan fara yi shine mu bi tafsirin Raddul Azhan. To yanzu mun bi tafsirin Raddul Azhan kenan. Yanzu zuwa gobe kuma za mu ɗauko wasu tafsiran ba Raddul Azhan ba, don mu ji bayanan malamai akan wannan ayar, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am. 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 Shine na ce za mu zo mu bayani zuwa gobe, amma a taƙaice ya halasta ka dafa abinci. In ka dafa abinci, ka kira miskini guda ɗaya ka bashi ya ci ya ƙoshi. Anas ɗan Malik yana yin haka. Mun gane ko? Za mu yi bayani a kansu zuwa gobe in Allah ya yarda subhanahu wataala. Jama'an musulmi, farko akwai asusun marayu, in ba ku manta ba, wadda ake neman don Allah kowa ya sa gudunmuwa mai yawa a cikin wannan asusu. Zuwa yanzu abin da aka samu a yanzu ɗin nan 4,845, which is yayi kaɗan. Ya kamata a taimaka saboda Allah, mutum ɗaya ya dace ya ba da wannan kuɗin. Da haka abin da aka tara gaba ɗaya a yanzu, da safe ma an samu 4,000 a karatunmu na asubahi kenan, tafsirin asuba, an samu 4,845. In ka haɗa da yanzu ɗin nan ana da 15,345. Da Allah kowa ya tallata wannan tsari. Ga namban account, zuwa gobe in Allah da za mu faɗa ne a farkon tafsir, saboda ana sawa a gidajen TV da wasu gidajen rediyo na wasu garuruwa. To in muka faɗa a farkon tafsir, muna fatan daga nesa ma a samu waɗansu masu tausayi su taimaka. Akwai 000, zero guda uku, sai kuma 4, sai 3, sai 1 1 guda biyu, sai 7 4 8, wato 000 43 11 74 sai 8. In an je sunan account ɗin za a ga Maƙera Jibwis Masjid a Jaiz Bank, a Jaiz Bank. A taimaka saboda Allah. Sannan ‘yan uwa musulmi, muna addu'a Allah ta'ala dukan mu gaba ɗayan mu ya rufa mana asiri. Shugabannin wannan gari, akwai buri babba na samar da, ana so a establishing wata tertiary, wata babban makaranta na technology ko science and technology a nan garin Funtuwa. So muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar wa waɗanda suke kwamitin samar da wannan babban makaranta da burinsu. Allah ya tabbatar mana da wannan makaranta. Allah ya tabbatar mana da wannan makaranta. Allah ya tabbatar mana da wannan makaranta. Mai alfarma Sarkin Maska, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa ɗaukaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa ɗaukaka. Allah ya ƙara bunƙasa sarautarsa. Allah ya ƙara bunƙasa wannan masarauta ta Maska, a hakimin Funtuwa. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya bunƙasa wannan masarauta. Duka 'yan uwa da mukan haɗu a wannan majalisi, wasu daga kusa, wasu daga nesa, muna addu'a Allah ta'ala ya sa ma kowannen mu albarka. Gaba ɗaya da muka taru a nan, kowannen mu yana da buri. Allah ta'ala ka cika mana bururukan mu na alkhairi. Kowannen mu akwai wata damuwa da ta dame shi, Allah ta'ala ka yaye mana damuwoyin mu, ka cika mana bururukan mu, ka biya bukatun mu, ka rufe asirin mu duniya da lahira. Duk wani wanda yake fama da wata rashin lafiya a cikin mu nan, Allah ka yaye masa damuwarsa. Allah ka ba kowannen mu lafiya. Allah ka ba kowannen mu lafiya. Marasa lafiya cikin mu, Allah ka yaye masu rashin lafiyarsu. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya. 'Yan kasuwa a cikin mu nan, Allah Maɗaukakin Sarki ka sa albarka a kasuwancinsu. Allah ka yauƙaƙa jarinsu. Allah ka bunƙasa kasuwancinsu. Allah ka bunƙasa kasuwancinsu.
Allah ka ba su riba mai albarka. Allah ka ba su riba mai albarka. Allah ka ba su riba mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ka sa albarka a aikin gwamnatinsu. Allah ka kawo promotion mai albarka. Masu neman aikin sun yi karatu ba samu aikin ba, Allah ka ba su mai albarka. Allah ka ba su mai albarka. Ɗalibai masu neman admission a jami'o'i, Allah ka ba su admission mai albarka. Waɗanda suke cikin jami'an, Allah ka sauke musu karatunsu. Allah ka sauke musu karatunsu. Masu neman iyali, Allah ka ba su iyalan aure masu albarka. Wanda suke da iyalin, Allah ka ba da abin da za a ci a sha sutura. Allah ka ba da abin da za a ci a sha sutura. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Ya Allah, ka kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ka kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ka kiyaye mana arewacin Najeriya. Allah ka tsare mana arewacin Najeriya. Allah ka shirya shugabanninmu a Najeriya. Allah ka zaunar mana da wutan lantarki. Allah ka yalwata ilimi a ƙasar nan. Allah ka kawo mana ci gaba ta kowace fuska. Fatara da talauci da hali na kakanikayi, Allah ta'ala ka raba shi da ƙasar nan. Allah ka raba shi da ƙasar nan. Allah ka kawo mana ci gaba, ci gaba mai amfani ya Allah. Allah ka kawo mana ci gaba a wannan ƙasa tamu ta kowace fuska ya Allah. Allah ka sa shugabanninmu su ji tausayin mu. Allah ka sa musu zuciyan adalci. Allah ka sa musu zuciyan adalci a zuciyarsu. Allah ka ba su mashawarta na gari. Allah, muna tawassuli da Alƙur'anin da muke karantawa a wannan wata. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka kare wannan jiha ta Katsina. Allah ka kare wannan jiha ta Katsina. Allah ta'ala ka tsare wannan gari na Funtuwa. Allah ka tsare wannan gari na Funtuwa. Shugabannin wannan gari, Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara musu albarka. Talakawan garin, Allah ka ƙara musu albarka. Ya Allah ta'ala, ka sa kasuwannin wannan gari da wuraren ayyuka, Allah ka sa masa albarka. Kamfanonin wannan gari, Allah ka bunƙasa su. Allah ka bunƙasa su. Allah ka ɗorar da su. Allah ka ɗorar da su. Allah ka tsare su da tsautsayi da asara. Allah ka tsare su da tsautsayi da asara. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika, faqad da'awnaka kama amartana fa ajabna kama wa'adtana, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, muna addu'a, Allah ka gafarta manyan wannan gari. Allah ka gafarta Malam Mustafa. Allah ka gafarta Malam Mustafa. Allah ka gafarta Malam Mustafa. Allah ka kai haske kabarinsa. Allah ka haska kabarinsa. Allah ka shirya zuriyarsa. Allah ka kiyaye masa mutuncin gidansa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta Malam Aminu, shugaban malamai. Allah ka gafarta Aminu Liman. Allah ka gafarta Malam Aminu Liman. Allah ka gafarta dukkan malaman da suka riga mu gidan gaskiya. Waɗanda suke da rai, Allah ta'ala ka ƙara musu lafiya. Allah ka ba Malam Sa'idu lafiya. Allah ka ba Malam Sa'idu Liman lafiya. Allah ka bunƙasa al'amarinsa. Allah ka shirya masa zuriyarsa. Jihadi da ya na addini, Allah ka ba shi lada. Allah ka ba shi lada. Allah ka ba shi lada. Duk mai taimakon addini a wannan gari, Allah ka taimake shi. Duk mai taimako, Allah ka taimake shi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Walhamdulillahi rabbil alamin.